الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 26 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1441. Lissafin Nasara yau muna 19 ko muna 20? Yau muna 19 ga watan 5, shekara ta 2020 daidai. Har yanzu dai bayin Allah suna ci gaba da aiko da tallafi wa marayu. Allah ka saka musu da alkhairi. A wannan karan ma ga gudunmuwar da bayin Allah suka aiko ta akawun na kwamitin marayu. Akwai Rayyanatu Abubakar ta aiko marayu da gudunmuwar naira 5,000. Wani bawan Allah ya aiko marayu gudunmuwar naira 70,000. Adamu Shehu Usman ya aiko marayu gudunmuwar naira 4,000. Wani bawan Allah naira 10,000, wani bawan Allah naira 1,500. Sai Yunusa Abdullahi Gunda ya aiko marayu gudunmuwar naira 20,000. Sai wata baiwar Allah Hawa Alhaji ta aiko marayu gudunmuwar naira 20,000. Sai wani bawan Allah sunansa Muhammad ya aiko marayu gudunmuwar naira 50,000. Abdulrahman A ya aiko marayu gudunmuwar naira 1,000. Binta Shehu ta aiko marayu gudunmuwar naira 5,000. Sai Okashi Abdullahi naira 1,000. Wani bawan Allah naira 4,000. Wani bawan Allah naira 10,000. Umar Jabir Shehu naira 3,000. Abdulkarim Musa naira 500. Sai Abdulrashid Wada naira 500. Sai Zulaihat Ismail naira 1,000. Sai wani bawan Allah naira 10,000. Sai Samira Jibril naira 18,700. Sai Hawa Muhammad Hassan naira 3,000. Sai Jibril Abdullahi naira 2,000. Wani bawan Allah naira 10,000. Sai Fatihu Yakubu Salmanu naira 1,000. Wani bawan Allah naira 30,000. Sai Abdullahi Kabir naira 1,000. Sabo Buhari naira 5,000. Wani bawan Allah naira 10,000. Sai Hassan Shamsu naira 500. Sai Isa Yusuf naira 500. Sai Sanda B naira 10,000. Muhammad Awal naira 2,000. Shehu Kanoma naira 2,500. Ahmad Hassan naira 500. Amina Aliyu naira 1,000. Salihu Abdullahi Zuntu naira 1,000. Sai Mamana naira 8,000. Sai wani bawan Allah naira 1,500. Wani bawan Allah naira 7,000. Wani bawan Allah naira 10,000. Sai Aisha Musa Abubakar naira 1,000. Ibrahim Baba Suleiman Daga Gombe kenan, darakta social media. To tun daga can social media ta aiko marayu da gudunmuwar naira 5,000. Sai Jamila Banale ta aiko marayu 1,000. Sai Amina Sa'idu Yar Aduwa ta aiko marayu naira 2,000. Sai Rabi'atu Ahmad ta aiko marayu naira 10,000. Wani bawan Allah naira 1,500. Sai wani bawan Allah da bai ambaci sunansa ba naira 50,000. Wani bawan Allah naira 8,000. Sai Umar da iyalansa naira 4,000. Bukar Ali naira 2,000. Sai Yakubu Musa naira 500. Sai Aisha Umar naira 5,000. Sai Musa, sai wasu bayin Allah su biyar sun aiko marayu 15,000. Wasu bayin Allah su 49 sun ba marayu gudunmuwar naira 49,000. Wasu bayin Allah su 14 sun ba marayu gudunmuwar naira 70,000. Sai wasu bayin Allah su 41 sun ba marayu gudunmuwar naira 82,000. Sai wasu bayin Allah su 15 sun ba marayu gudunmuwar naira 9,500. Wani bawan Allah 20,000, wani bawan Allah 10,000, wani bawan Allah 50,000. Muhammad Usman naira 5,000. Wani bawan Allah shi ma da bai ambaci sunansa ba naira 40,000. Total na gudunmuwar da aka turo wa marayu naira 792,000 daidai. Ya Allah, waɗanda suka ba marayu wannan tallafi, Allah ka wa dukiyarsu albarka, Allah ka wa zuri'arsu albarka, Allah ka wa iyalansu albarka. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare su daga mugun ji da mugun gani da bakar kaddara, bala'o'i na zamani, Allah duka ka tsare. Idan iyayensu suna raye, Allah ka yi musu albarka. In sun riga mu, Allah ka lulluɓe su da rahama. Abinda suka ba da, Allah ka maida musu ninkin ba ninki. Ya Allah, muna tawassuli da wannan karatu da muke yi, waɗannan bayin Allah da mu da su, ya Allah ka sa muna cikin masu maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljannar Firdausi ranar tashin alkiyama. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah zai wa dukiyar ku albarka, Allah zai wa rayuwar ku albarka, Allah zai tsare ku daga sharruka da kuka sani da wanda ba ku sani ba. In Allah ya kai mu gobe, za mu ba da sauran wato lissafin abin da aka tara na taimakon marayu. Mun ambaci wanda aka tara a baya daga ran da aka fara neman taimako zuwa ranar 22 ga wata. To gobe Allah ya kai mu, za mu sanar da abin da aka samu daga ranar 23 ga wata zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na'am, account ɗin marayu, Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Account number 0011608115, 0011608115, Stanbic IBTC Bank. Idan kana sauraron rahoton da 'yan kwamitin da ke rabawa marayu wayannan kayayyaki suke faɗa, wato zaka ga abun ban mamaki. Zuciyarka za ta yi sanyi, za ta yi laushi, kuma za ka gane lalle abin da kai kayi aikin alkhairi. Ka ga maraya ana bashi tallafi, yaro ƙarami, wani maraya ma yana kuka da hawaye, babu wanda zai iya masa kayan sallah, ba wanda zai iya tallafa masa, sai ku yan uwansa musulmi, in banda ku bai da kowa. Kuma ku ne Allah madaukin sarki ya wayar da kanku, ku gane addini, ko gane ladar da ake samu. Taimaka wa'annan bayan Allah zai sa Allah ya yaye mana bala'o'i da wa'anda muka sani ba da wa'anda ba mu sani ba ma a cikin wannan ƙasa. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka karɓi wa'annan ayyuka. Na'am, ana rama, ina muka kwana?
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟
Na'am.
قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
Wato yanzu 'yan wuta sun shiga wuta, 'yan aljanna sun shiga aljanna. Allah ya sa muna cikin masu shiga aljanna. Allahu akbar. Da muna filin kiyama muka yi maganar yadda 'yan wuta ke shiga wuta, sannan muka ji yadda 'yan aljanna suke shiga aljanna, da yadda ake cire gilli tsakaninsu bayan sun tsallako siraɗi kamin su shiga aljanna. To yanzu 'yan wuta sun hallara a wuta, 'yan aljanna su ko suna aljanna. Sai Allah ya ce wanada ashabul jannati ashaban nar. 'Yan aljanna bayan an shiga aljanna ana tsakiyar shagali, sai suka tuna da waɗanda suka yi ta yi wa'azi a duniya su zo su riƙe Ƙur'ani, su riƙe sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su yi imani da Allah, su yi kyawawan ayyuka, su tuba daga laifuffuka, amma suka kangare, waɗanda su kuma daidai wannan lokacin suna wuta. Sai suka ce ya kamata mu kira waɗannan mutane mu ji halin da suke ciki. Allah ya ce ‘yan aljanna Sai suka kira ashaban nari, yan wuta. Ya suka kira su, Allah kaɗai ya sani. Domin ka dubi tazara da ke tsakanin jahannama da aljanna. To amma mu da muke rayuwa a wannan lokaci a duniyance ma mun gane abin mai yiwuwa ne. Tunda yanzu daga nan Najeriya sai ka buga mutum waya, yana ina? Yana America, kana magana da shi. Daga nan za ka buga mutum waya, yana can ƙarshen duniya, yana Australia, ka yi magana da shi. Kuma in video call ne, kana kallonsa, shi ma yana me? Yana kallon ka. Kana jin shi, yana jin ka. To wannan fasaha ɗan adam ta duniya kenan. To me kake tsammani da network ɗin da Allah ne ya tsara shi da kanshi? Ashe abu ne mai sauƙi wannan ya faru. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce ‘yan aljanna sai suka kira ‘yan wuta. Me suka ce wa ‘yan wuta? An qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Ai anna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Lalle mu mun samu alƙawarin da Ubangijinmu ya mana tun duniya a Ƙur'ani, ya ce in muka bi shi, muka yi imani, muka kaɗaita shi da bauta, muka bi sunnan annabinsa, muka yi aiki da shari'arsa, ya mana alƙawarin zai ba mu aljanna. To wannan alƙawari da Ubangiji ya mana, mun samu alƙawarin gaskiya, ya ba mu aljannar. Kai ƙarshe ma dai ga mu cikin aljannar tsundum yanzu haka magana da muke da ku. Sai suka ce, to tambayar da muke muku, Ubangiji ya faɗi cewa idan kuka kafirce masa, kuka bijirewa dokokinsa, zai sa ku a wuta. Alƙawarin da ya muku kenan. To fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa? Kuma kun samu alƙawarin da Ubangijinku ya muku gaskiya ne, ya tabbata? Da ya ce zai danna ku a jahannama, yanzu ya danna ku a jahannama? Allahu akbar. Yan wuta dole su ba da ansa. Ƙalu, yan wuta suka ce na'am. Ya ko da Hausa aka ce na'am, ai na'am na'am ce.
Ƙwarai da gaske.
Haka karatun yake. Eh, tabbas Allah ya cika alƙawarin, saboda a wutar suke a daidai wannan lokaci. Allah ya ce fa'azzana mu'azzinu, sai wani mai shela ya yi shela a tsakani. Wane ne mai wannan shela? Wasu malamai suka ce shine wato wannan mala'ika da ake cewa Malik, wanda shine controller na gandurobobin wutar jahannama gaba ɗaya. Ƙur'ani ya ambace shi da sunan shi.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Karatu ya koma Suratul Gafiri. Yan wuta idan aka babbaka su, aka babbaka su, azaba ta yi musu yawa, azaba ta yi tsanani, ta yi tsanani, sun rasa inda za su sa kansu. Suratul Zukhruf, Suratul Zukhruf. Azaba ta yi tsanani, bala'i ya yi bala'i, sun rasa wa zai iya roƙa musu Allah. Su yanzu ba ma a fidda su daga wutar suke so ba, a karɓi ransu su huta. Yadda aka kashe su a duniya, yanzu talaucin da kake fama da shi a duniya, in ka mutu ba an gama ba? To abin da suke buƙata shine su a karɓi ransu ma su mutu su huta. A lokacin sai su ce ya Malik, ya kai Malik. Wane ne Malik? Mala'ikan da ke gadin wutar jahannama. Ba shi kaɗai ba ne, amma duk mala'ikun da ke gadin wutar jahannama shine kwamandan su gaba ɗaya. Suka ce liyaqdi alaina rabbu, ka roƙa mana Ubangijinka a karɓi rayuwarmu, bala'in nan yayi yawa. Idan suka yi wannan roƙon, Malik ba zai waiwayo kalle su ya ba su ansa ba, sai sun ƙara kamar shekara 1000 irin na wutar jahannama, bai ma saurare su ba. Wasu malamai suka ce sai sun ƙara kamar shekara 70,000, bai ma ba su ansa ba tukunna. Duk wannan suna jiran ansa ne. Yayin da zai ba su ansa kuma da ya ƙala, sai ya ce da su inna kun maki suna, lalle ku masu tabbata ne a cikin wannan wutar. Ka rasa da jiran da suka yi da ansa wanne fi ba da haushi. To wasu malamai suka ce wannan mala'ika Malik shine zai yi wannan shela, shine fa'azana mu'azzinu bainahum. Daga nan sai wani mai shela yayi shela a tsakaninsu. Wasu malamai suka ce a ba Malik ba ne, cikin mala'ikun Allah ta'ala ne Allah zai ɗora wani mala'ika assignment ɗin, ya ce ka yi shela, ka ba da sanarwa. Wace sanarwar ce daga Allah Maɗaukakin sarki? Shine Allah anatallahi ala zalimi. La'ana Allah, nisanta daga rahama ya tabbata ga azzalumai, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka tsare mu da jin wannan sanarwa. Allah ka sa sanda ake yan wuta wannan sanarwa mu muna aljanna. Anan akwai abubuwa guda biyu. An qadi wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? A ƙa'idar Larabci, idan aka ce wa'ad, to alƙawarin da aka maka kuma alƙawarin na alheri ne, shi ake cewa wa'adu da Larabci. Alƙawarin da ba na alheri ba ne, shi kuma ana ce masa wa'idu, shi ake cewa wa'id. Shi ne alƙawarin da aka yi maka na narko. Yanzu idan ka ce in baka aron mota, na ce ka zo gobe ƙarfe 2 ka karɓa, wannan alƙawari ne na alheri ai. To wannan sunan shi wa'ad. Da ka zo za ka karɓa, na ce to saurara ka ji, kaga tayar motar nan ba ta da ƙwari, ka kuskura ka faɗa rami ta fashe, to ba zan yafe ba sai ka biya ta. Yanzu ma wani sabon alƙawari na sake, amma shi wannan mai daɗi ne? To shi wannan sunansa wa'id a Larabci. Shi wa'adu cika shi yana ƙara wa mutum daraja ne, saɓa shi yana zubar da darajar mutum. Amma shi wa'idu saɓa shi ne yake ƙara darajar mutum. Yanzu da na ce ka zo ka karɓa, da ka zo na ce na fasa, ai za ka ji ba daɗi, za a daɗe ba a manta ba, saboda an saɓa wa'adu. To amma da ka karɓa ka je tsautsayi kuma sai ka faɗa rami sai tayar ta fashi. Da ka dawo sai ka ce to ka ga dai abin da ka faɗa kaman kamun baki ya tabbata, yanzu nawa ne kuɗin taya in biya? Sai na ce a na fasa wancan alƙawarin na waje ka abinka kawai. Zai ƙara min daraja ne ko zai rage min daraja? Zai ƙara min daraja ne. Shi yasa wani Balarabe yana faɗin karamcinsu, ya ce wa inni iza au'atuhu aw wa'adtuhu, sai ya ce lamunjizuhu wa'adi wa mukhlifuhu adi. Ya ce ni idan na yi wa mutum alƙawari ko ne masa narko, to alƙawarin zan cika amma narkon zan saba. Wato yana nuna irin karamcin gidansu kenan. To a nan gurin anna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan na yan aljanna, ma'anar wa'adu ta fito fili ai, ba da matsala, alƙawari ne aka musu na alheri kuma an cika. To yan wuta da aka yi musu alƙawarin wuta sai aka ce fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum? Ya kamata ya zama ma wa'ada rabbukum, domin yanzu wancan alƙawarin ba na alheri ba ne, alƙawari ne na sharri. Me yasa aka yi amfani da kalmar wa'ada? Nan ne malamai suke magana guda biyu. Magana ta farko shine wato domin a musu izgili. Na ce albishirin ka, kace goro, na ce babanka ya mutu. Ai wannan izgili ne. Domin ba a yin albishir sai idan wani alheri ne za a samu. Ko na ce motar ka ta ƙone, ai wannan izgili ne. To shi yasa aka yi musu amfani da kalmar wa'adu, kamar wani alƙawarin jin daɗi ne aka musu, alhali alƙawarin na bala'i ne. Wasu malamai suka ce a ƙa'idar Larabci kalmar wa'adu ita tana ɗaukan duka guda biyu, tana ɗaukan alƙawarin na alheri ne ko alƙawarin na sharri ne. Amma kalmar wa'id ita ba ta ɗaukan guda biyu sai idan na sharri ne. To a bisa malaman da suka ɗauki wannan, to nan ma'anar ta fito fili da aka yi amfani da wa'adun duka guda biyu, saboda wa'adu tana iya ɗaukan alƙawari na alkhairi kuma tana iya ɗaukan alƙawari na me? Tana iya alƙawari na sharri. To shine Allah maɗaukin sarki ya ce fa'azzana mu'azzinun bainahum an la'anatallahi ala zalimi. Abin da la'anatullahi ala zalimi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da aka yi yaƙin Badar, su Abu Jahil an fito da girman kai, su Umayya ibn Khalaf, su Utbatu ibn Rabi'a, su Shaiba ibn Rabi'a, sanadidu Quraish, manya-manyan kafiran Makka, an fito da alfahari. Abu Jahil yana la narji hatta narida Badaran. Ya ce ba za mu koma gida ba sai mun je filin Badar, mun soke raƙuma an gasa mana, mu kwankwaɗi giya, dama shan ta aikinmu ne, in ji Abu Jahil. Ya ce wa ta'azifu lanal qiyan, ‘yan mata su mana kiɗa su yi rawa a gabanmu mu yi nishaɗi.
Duniyar Larabawa ta ji irin fitar da muka yi, ba za su gushe ba suna tsoron mu har kiyama ta tsaya. Wannan fa ana bashi shawara ne cewa tunda kun fito ku kare irin ku ne na Abu Sufyan, kuma irin ya riga ya tsira, ai ba buƙatar yaƙi, ku koma. A lokacin da yake faɗin wannan magana, bai san cewa yana tafiya zuwa makabarta ba ne. Ƙarshe yanzu an zo an yaƙi, yaƙi ya ƙare. Manyan kafiran Ƙuraishawa sai da aka kashe guda 70. Guda 70 an kamo su a matsayin fursunonin yaƙi. Guda 70 ɗin da aka kashe su ne wane da wane a cikin Ƙuraishawa, har da Umayya ibn Khalaf. Umayya ibn Khalaf a lokacin da ya taso ana yaƙi, yanzu duk waɗanda ya ɗauko samarin da ke bashi kariya ba ko ɗaya. Ya za a yi? Saura shi kadai. Ya gane yaƙi ya ɓaci, sai haɗu da Abdurrahman bin Auf. Sai ce, "Abdurrahman bin Auf, zo kama ni a matsayin bawan yaƙi. Ka san ni mai arziki ne, in na zo fansar kaina za ka samu kuɗi da yawa." Abdurrahman bin Auf kuma shi lokacin ya ɗan ɗebo wasu 'yan sulke da wasu 'yan takuba da ya tsintsinto a matsayin ganima. Sai ya ga yayi babban kamu, sai ya watsar da su. Sai ya kama wa? Ya kama Umayya ibn Khalaf. Suna cikin tafiya sai ga Bilal ibn Abi Rabah. Umayya shine wanda ya wa Bilal azabar da ba a taɓa yi wa ɗan adam ba a garin Makka. Zai ɗauke shi da tsakar rana, yashin nan na Makka ya yi zafi sai ka ce garwashi, a kwantar da shi, a ɗauko gingime mai dutse a ɗora a kan shi, ana dukansa cewa sai ya kafirce wa Allah, sai ya kafirce wa Muhammadu. Ta yanzu an zo fagen daga, ga Umayya, Bilal ya gan shi, amma kuma wani ya riga ya kamo shi a matsayin fursunan yaƙi. Ai yana ganin wannan sai ga ba za ta yi ba. Ya kabbara da ƙarfi, ya ƙara kabbara, kamin ka ankara matasan Ansar sun zo sun zagaye Bilal. Bilal ya ce, "Ra'asul kufri Umayya, ma najautu in naja." Idan kafirci yana da kai, to kan shi ne Umayya, sauran gangan jiki ne. Duk yadda ka kashe kafirci, in baka gama da Umayya ba, to ka kashe maciji baka sare kan ba. Ya ce in ka ga ya je gida lafiya, to ni na mutu ne, amma ba zai yi ba. Abdurrahman bin Auf ya ce, "Dakata, dakata, fursunan yaƙi na ne na kamo." Bilal ya ce wa matasa, "Ku zo." Umayya ya ce, "Mu fara gudu." Ai ƙarshe sai ga mutakabbir ya fara gudun tsira da rai. To dama ɗan nema ya ci haram, wani shirgege ne, gudu ba zai yiwu ba. Ana fara gudu tibi tibi, ya ce wallahi ya gaji, ba zai iya ba. Kamin nan kuma Bilal da matasa sun iso. Abdurrahman bin Auf ya ce, "Kwanta ƙasa." Ya kwanta, shi kuma ya kwanta kan sayar da ciki. Ya ce, "Ba za ku kashe ba, fursunana ne da na kamo." Ashe bai sani ba su Bilal suna ta zungura takobi a ƙasa, sun huje cikin wannan kasurgumin kafiri, an huda hanta da suhe da koda da kamin an kada sai ga ashe kan gawa yake kwance. Tun daga ranar duran da ya haɗu da Bilal, sai ya ce, "Allah ka gafarta wa Bilal, ya sa na yi biyu babu ni, yan sulke sulke na da na ɗan tsintsinto ya sa na watsar, kuma fursunan da na kamo zan karɓe." To yanzu an gama yaƙi, waɗannan gawawwaki na sanadi da Ƙuraysh ya za a yi da su? Manzan Allah ya ce a ɗebe su gaba ɗaya zuwa su a cikin rijiyoyi da ke Badar. Akwai rijiyoyi, rijiya guda ɗaya sai da aka sanya kasurguman kafiran Ƙuraishawa guda 27 a ciki. Bayan an tattara gawawakin, kamin a fara zuba su a cikin rijiya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli gawawakin, ga su nan kowa an san shi. Ya ce, "Bi'sal ashiratu antum li nabiyikum." Ya ce, "Allah wadaran ‘yan uwantakar da kuka gwada wa annabinku." Ya ce, "Kazzabtumuni wa saddaqani nas." Kun ƙaryata ni, to ga bayan Allah sun gaskata ni. Wa khazaltumuni wa nasarani nas. Kun taɓar da ni, ga Allah ya kawo bayinsa masu imani sun zo sun taimake ni. Wa akhrajtumuni fa'awani nas. Garinmu ma kuka ce ba ku yadda in zauna a garinmu, kuka kore ni daga garinmu. Ina ji ina gani na bar mahaifata. To gashi Allah ya kawo waɗanda suka bani masauki.
Wannan gawawwakin yake yi magana. Sahabbai suka tsaya suna mamaki. Sannan manzon Allah ya ba da umarni a zuba su a rijiya. Bayan an zuba su a rijiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya leka, ya ce, wahal yasurrukum an kuntum amantum billahi wa rasuli? A yanzu zai faranta muku rai, ba ku jin dama a ce kun yi imani da Allah da manzo? Annabi yana magana da gawawwaki. Sai ya fara kiransu da sunansu, ya fulan, ya Aba Jahal ibn Hisham, ya Utba ibn Rabi'a, ya Umayya ibn Khalaf. Annabi yana kiransu da sunayensu. Sai ya ce musu, anna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Annabi ya ce, mu dai alƙawarin da Allah ya mana, mun zo da addini kun ce ba za ku karɓa ba, mun ce ku bar mu mun kuka ce ba ku yadda ba, kuka azabtar da mu, kuka kakkashe wasu. Muka ce mun haƙura mun bar muku garin, bari mu yi ƙaura, kuka ce ba za mu fita da dukiyarmu ba, dukiyarmu gaba ɗaya kuka ƙwace. Muka ce mun bar muku, ku bar mu mu fita da imaninmu. A haka kuka rinka bin wasu akan hanya kuna kashewa. Wannan bai ishe ku ba, mun dawo Madina mun bar muku garin, wannan kuma ku har yanzu bai yi muku ba, sai kun biyo mu kuma har inda muka koma kun halakar da mu. Allah ya gaya mana in muka kara da ku zai ba mu nasara. Gashi mun kara da ku kuma ya ba mu nasara, mu Allah ya cika mana alƙawarin. Ko kuma Allah ya tabbatar mana da zai tabar da ku. To alƙawarin da Allah ya muku da zai tabar da ku ɗin nan, zai halakar da ku, kuma kun samu labarin alƙawarin ya zama gaskiya ko bai zama gaskiya ba? Gawa za ta iya ba da ansa? Gawa ba za ta iya ba da ansa ba. Sai na Umar ya gagara daurewa, ya matso ya ce, ya Rasulallah, innaka tukallimu ajsadan la hayata laha. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana magana da gawawaki, gangan jiki da bare a jikinta. Menene hikima da ke ciki? Ai gawawaki ne, matattu ne, kana magana da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli Sayyidina Umar da sauran sahabbai ya ce, ma antum bi asma lima aqulu minhum walakinnahum la yujibun. Yace wallahi ku da kuke da rai ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba yanzu, sai dai ba su da ikon da za su iya ansawa. Ba su iya ansawa, amma suna me? Suna ji. Wannan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu ta yi daidai da abin da ya faɗa, wato 'yan aljanna suka gaya wa 'yan wuta, an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am fa azzana mu'azzinu bainahum alla anatullahi ala zalimina. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
Allah ya ce alladhina yasudduna an sabilillah. Kama an tambayi Allah da aka ce la'ana Allah ta tabbata ga azalumai, su wane ne azaluman? Me suka yi mai da su azalumai? Sai Allah ya ba da ansa, ya ce alladhina yasudduna an sabilillah, waɗannan da suke su sun ƙi imanin, bayan sun ƙi imanin ko bai ishe su ba, kuma suka rinka tarbi hanyar Allah, suka rinka tare hanyar Allah, suka rinka hana wasu kuma su imani. Shi bai yi ba kuma bai yadda wani ya yi ba, ya zama azalimi ko bai zama azalimi ba? Ya zama azalimi. Kenan zaluncin su na farko ƙin yin imani da Allah, zaluncin su na biyu saddun an sabilillah. Shi Allah bai cika fushi da kai dan ka ce ba za ka yi musulunci ba, ka ce kai kafiri ne, wannan ba zai sa Allah ya fito ya faɗa da kai ba. Duk abin da zaka bauta je ka bauta mashi. To amma bayan ka ce ba za ka yi ba kuma ka ce ba za ka yi da wani yayi ba, to a lokacin ne Allah zai yaƙe ka. Amma in dan kai ne kadai ba za ka yi ba, Allah zai jira ka ka gama rayuwarka ta duniya ka je ka same shi. Amma yanzu ba za ka yi ba kuma ba za ka bar wasu su yi ba, to yanzu ka tarbi teku da yasa, ka jiƙa wa kanka aiki, kuma Allah sai ya taimaki addinin shi. Sai Allah ya ce wa yabaguna ha'i waja. Sannan kullum buƙatar su shine duniya ta fahimci cewa hanyar musulunci karkatacciya ce. Wannan shine buƙatar su a duniya.
Ya za a yi duniya ta fahimci musulunci ba miƙaƙƙen addini ba? Shine ma'anar wa yabguna ha'i waja kenan. Wannan ma zalunci ne. Tunda ba za ka yi ba, ka bar musulunci ya zauna lafiya. Ba lokacin da ake wa yabguna ha'i waja a duniya kamar yanzu. Munafukai da zindiƙai da maƙiya musulunci kullum ƙoƙarinsu ya za a fahimci musulunci a karkace, ya za a fahimci shari'ar musulunci ba adalci a ciki, ya za a fahimci addinin musulunci ba addini ne da ya dace da tsarin rayuwar ɗan adam ba, ya za a fahimci addinin musulunci addinin 'yan ta'adda ne, ya za a fahimci musulunci a karkace, kada a fahimci haƙiƙanin ya hoton addinin musulunci yake. Allah rama, wannan shine wa yabguna ha'i waja kenan. Kuma aka rashin sa suke da kada kafin yada labarai, su za su faɗa lokaci ɗaya duniya ta ɗauka. Kuma dama Bayahudi yana da wata ka'ida guda ɗaya: ikzib, ikzib hatta yuqal innaka sadiq. Ita shirga ƙarya kaka damu, kar ka ga ba za ta kama hankali ba, ita yi, in ji Bayahudi. In dai za ka yi ta yi, yau ka faɗa, gobe ka faɗa, jibi ka faɗa, gata ka maimaita, sai an kai matsayin da wannan ƙaryar mutane saboda saba jinta da suka yi za su ɗauka gaskiya ce. Yanzu ba abin da yake faruwa ba kenan. Yanzu addinin musulunci ta ina ya kama da addinin ta'addanci? Addinin musulunci, ina ta'addanci yake a cikin addinin musulunci? Ɗau Ƙur'ani daga Baƙara zuwa Nasi, nuna mana inda musulunci ya karantar da ta'addanci. Ɗauko Sahihul Bukhari, nuna mana inda Islam ya karantar da ta'addanci. Islam bai karantar da ta'addanci ba. Addinin zaman lafiya ne. Gaisuwar musulunci ma ita ce salam, peace. Addinin ma sunan shi Islam, peace. Abinda addini ya karantar kenan. Amma da Allah da maƙiyan musulunci suka ta maimaita cewa addinin 'yan ta'adda ne, abin ya kama hankalin duniya ko bai kama ba? Ya kama hankalin da dama cikin mutanen duniya, sai dai wanda Allah maɗaukin sarki ya tsallakar da shi. To 'yan wa yabguna ha'i waja kenan. Kuma har munafukan musulmi akwai waɗanda suke ba da wannan gudunmuwa. Shari'ar musulunci ya za a fahimce ta ba daidai ba? Ya za a fahimci shari'ar musulunci ba adalci? Musulunci ya ce wasariqu wasariqatu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله. والله عزيز حكيم.
Allah ya ce wasariqu wasariqatu, ɓarawo namiji da ɓarauniya ta mace, faqɗa'u aydiyahuma, ku yanke hannunsu, jaza'an bima kasaba, sakamakon abin da suka aikata, nakalan min Allah, kuma wannan uquba ce daga wajen Allah. Da bature ya zo sai ya ce a wannan dokar ba ta yi ba, wannan doka ai ba adalci. Dan mutum ya yi sata sai a ce a yanke mashi hannu. Me yasa bature kace baka yadda ba? Ya ce a'a, to shi fa wanda ya satan nan da hannuwansa guda biyu, amma ya kasa ci da kanshi har sai da ya je sata da hannun shi guda biyu, yanzu kuma sai kuka yanke ɗaya saura, to ya zai iya ci da kanshi? Kai ka ji wani rashin hankali. Kenan yanzu ɗan ta'adda aka ɗaure wa gindi ko ba shi ba? Mai kayan ne ɗan ta'adda ko wanda ya sata? Amma yanzu wa ake so a ɗaure wa gindi a kare? Kuma a ce musulunci ne addinin ta'addanci. Allah ya ce azzaniyatu wazzani.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Allah ya ce da mazinaciya mace da mazinaci namiji, in an kama su da shaidu, sharuɗa sun cika, kowa a cikinsu a masa bulala 80, in ji Allah. Bulala na mi'ata?
100 جلدة.
Bulala 100, kowa a cikinsu a zane shi bulala 100, in ji Allah. Suka ce a wannan ai zalunci. Ya za a yi mutum bulala 100 don ya yi zina? Alhali kuma matar da aka yi zinan da ita ba fyaɗe aka mata ba, da amincewar ta aka yi. Ai soyayya suka yi. Shi yasa ana rama shi bature a wajensa, in dai mace tana so kana so, kuka shiga ɗaki kuka yi zina, a wajensa wannan abin da aka yi shine making love, soyayya aka yi. Wannan ba laifi ba ne. Zina tana zama laifi ne idan wanda aka yi zinan da ita ba da amincewarta ba, an yi raping nata ne.
To a nan an shiga haƙƙinta. Amma ta amince tana so, kai kana so, kuka yi kayanku, ba ku shiga haƙƙin kowa ba. Ka tahiyar ka tai tahiyar ta, kai cikin farin ciki da annashuwa, ita cikin farin ciki da annashuwa. To wa kuka yi wa laifi? Kuma sai a zo a ce a muku bulala. Shi a wajensa wannan kuskure ne. Shi yasa hatta dokokin da aka shigo mana da su a nan Najeriya suka yi ta'asiri. Bayan tsawon shekaru ana gudanar da shari'ar musulunci a arewacin Najeriya. Bayan Bature ya ci mu da yaƙi, yawo dakon dokokinsa daga ƙasarsa na maguzanci ya shigo mana da su. Kuma da ya kawo su kuma ya ce waɗannan su ne dokokin da suka fi kowace doka adalci a duniya. Su ne dokokin adalci. Ya ɗauko mana common law da doctrine of equity da abin da ake cewa status of general application. Aka wo dakon waɗannan dokoki ta jirgin ruwa aka kawo mana sunan Najeriya. To ba shine ta'addancin da aka yi mana ba. Dokokinmu na shari'ar musulunci da ke cikin Ƙur'ani da hadisi, dokar da tafi kowace adalci a duniya, sai suka ce su ma waɗannan dokokin na shari'ar musulunci, Islamic law, sai suka ce daga yanzu an ɗauke su ne a matsayin customary law, doka al'ada. Saboda haka dokar mu doka Allah ce ba. Daidai take da idan ka je kudancin Najeriya ka samu waɗanda ba musulmai ba, suna da irin dokokinsu na maguzanci da suke gudanar da rayuwarsu da shi. To mu ma wannan Ƙur'anin da Allah ya saukar, dokar da ke ciki daidai take da waccan. To ba na abin ya tsaya ba. Sai ya ce to dukkan wata doka kuma ta al'ada wacce hada doka Allah nan a ciki, ba za a yi aiki da ita ba sai ta tsallake wani abu da ake cewa repugnancy test. Menene repugnancy test? Shine fahimtar Bature ta menene adalci, to kar ta saba wannan. Idan ta saba wa wannan, to ta zama barbaric law wanda ba za a aiki da shi ba. Da an zo abin da za a ce it is repugnant to natural justice, equity and good conscience, an jefa ta a cikin kwali kenan, an jefa ta a dustbin kenan. To wannan shine abin da aka yi mana. Da wannan ne aka tsaya sai an gamsar da al'umma dokokin shari'ar musulunci ba dokokin adalci ba ne. Asalin wa yabghuna ha'iwaja kenan. Yasudduna an sabilillahi kuma wa yabghuna ha'iwaja. Ba a nan abin ya tsaya ba. Ba zan manta ba, shekaru da dama da suka taɓa wucewa, na taɓa yin lecture a wata makarantar mata a Kano. Bayan na gama lecture, sai wata mata ta ce tana da tambaya. Na ce, "Me tambayar ki?" Ta ce, "Allah gafarta malam, ni a musulunci fa akwai abubuwan da ban gamsu da su ba." Na ce, "Lallai kin girma. A Islam ɗin?" Ta ce, "Ƙwarai. Shi yasa na ce zan yi tambaya a kai." Na ce, "To kin yi ƙoƙari da har zaki tambaya, ba ki yi hukunci da kanki ba. Wasu abubuwa ne wannan wanda bai gamsu da su ba." Ta ce, "Allah gafarta malam, me yasa a musulunci in an zo rabon gado sai aka ce a ba namiji rabin, a ba mace rabin abin da za a ba namiji, shi namiji a bashi double ɗin abin da za a ba mace? Ai wannan ba adalci a ciki. Whatever man can do, woman can also do even better. Saboda haka a samu gender equity." Na ce, "Na ji ɗaya." Da Allah su waye suka yi tasiri akan wannan matan? Yan waye buguna ha'i wajen.
Na'am.
Yan waye buguna ha'i wajen nan. Na ce, "Banda wannan fa, akwai wani?" Ta ce, "Ƙwarai." Na ce, "Menene?" Ta ce, "Me yasa a musulunci namiji aka ba shi dama ya saki mace? Kawai in kun ka masa wani laifi, ka bata masa rai, kawai kalle ka ce, 'Na sake ka, na sake ki.' Ta ce, "Mu ma ya kamata a bamu the same right. Idan ya baki haushi, ke ma ki ce kin sake shi, and so what?" Ka je yawan gun haihuwa. Saboda haka nan ba adalci ba. Na ce, "To na ji, banda wannan fa?" Ta ce, "Allah gafarta malam, abubuwan suna da yawa. Wanda yake ƙara damuna, yake ci mun tuwo a ƙwarya, me yasa musulunci Shi namiji aka ba shi dama ya auri har mata guda huɗu. Amma ita mace aka ce sai dai ta auri namiji guda ɗaya kawai.